Babu tahlilil lihyati, takhlilil lihyati, babu mai bayani akan tsefe geme. Me ake ce ma tsefe geme? Shine a mummurza shi don ruwa su shiga. Haddathana Abu Tauba, ya'ni Ar-Rabi' ibn Nafi', yana nufin Rabi' bin Nafi'. Haddathana Abu al-Malih an al-Walid ibn Zawran an Anas, ya'ni yana nufin Ibn Malik, yana nufin Anas bin Malik, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana idza tawadda'a, maza Allah ya kasance idan yayi arwalla ko idan zai yi arwalla, akhadha kaffan min ma'in, yana ɗokar tahi na ruwa, fa adkhalahu tahta hanakihi, sai ya sanya sa a ƙasar haɓarsa, fa khallala bihi lihiyatahu, sai ya ɗatsefe gemensa. Shine ma'anan kamar ya ɗebo ruwa sai ya sa a haka ya ɗatsefe da kyau. Wa qala, ya ce hakaza amarani rabbi azza wa jalla, haka ne Ubangiji na ya umurce ni. Qala Abu Dawud bin Zawran, rawa anhu Hajjaj ibn Hajjaj wa Abul Malihi ar-Raqi. Ya rawaito daga me yake da suna Abul Hajjaj, ya rawaito daga Al-Hajjaj bin Hajjaj da Abul Malih ar-Ruqai. Wannan hadisin abin da yake nunawa yana daga cikin sunna tsefe geme a wajen arwalla. Geme malamai suna fassara sa gida biyu, akwai khafif, akwai kathif. Khafif shine wanda baya da yawa, to shi wannan malamai suka ce dole ne shi a wajen arwalla a sa mishi ruwa. An gane, misali irin nawa. To kathif shi kuma malamai suka ce ba dole ba sai an abin ga, ba dole ba sai an tsefe sa. An gane ko? Shi sunna ne tsefe sa, amma ko da shahawa kai a sama haka kawai wajen wanki yayi, ya wadatar. An gane ko? Wannan shine kenan. Mala ya ce babul mashi alal imama, babu mai bayani akan shahawa akan rawani. حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل حدثنا يحيى بن سعيد عن ثور عن راشد بن سعد عن ثوبان قال بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم سرية. Manzon Allah ya tura wata sariya. Me ake ce ma sariya? Shine runduna wadda ba manzon Allah a cikinta. Fa asabahumul bardu, sai sanyi ya same su. Falamma qadimu ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da suka gabato a wajen ma'aikin Allah, amarahum, ya umurce su, an yamsahu alal asaibi, akan su yi shafa akan rawunan su, wattasahini, da kuma khuffi, su ne attasakhin. Na'am. Malai ce haddathana Ahmad ibn Salih haddathana Ibn Wahab haddathani Muawiyah ibn Salih an Abdul Aziz bin Muslim an Abi Ma'qil an Anas ibn Malik qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yatawaddau, na ga manzon Allah yana arwala, wa alaihi imamatun qitriyatun, alhali a kansa akwai imama al-qitriya. Me yake da suna, wani gari ne da ake ce ma Qitir. To shine sai aka jingina me yake da suna duk rawanin da aka huddo daga wannan garin sai ana ce mishi Imam rawani dan Qitri. Na gan shi yana da rawani qitri. Fa adkhala yadahu min tahti al-imama, sai ya sanya hannunsa a ƙasan rawanin, fa masaha muqaddama ra'sihi, ya shafi farkon kansa, walam yanqudil imama, ba tare da ya walwale rawanin ba. Hadisin bai inganta ba na cewa manzo Allah in zai shafa ma rawani sai ya farko daga farkon gashin sannan ya hau sama. An gane da kyau ko? Wannan hadisin da shine malaman da suke cewa shahar kai, shahar rawani dole sai an fara da wani gashi sannan a hau a saman rawanin, da shine suka buga dalili. Hadisin bai inganta ba. Malamai suna ganin ba dole ba ne sai ka samu wani ɓangaren gashi. Kana da rawani, kana so ka shafa akan kanka, to kawai ka shafa ka komo shi kenan. Ba dole ba sai ka ce ka gurgusa rawanin ka samu wani ɓangaren gashin. Domin in ka samu wani ɓangaren gashin, a wata riwayar kenan ma shi kaɗai ya isa ma, ba ma sai ka hau akan mi ba. Domin famsahu bi ru'usikum suka ce ai bi ba'd ru'usikum. Wannan shine kenan. A taƙaice dai wannan babin yana nuna halaccin shafa akan rawani. Malamai sun yi saɓani, shi ma rawani kamar huffi ne. Kun san sushet in zaka shafa dole sai ka sata da me? Da arwalla. To shi rawani in zaka shafa akan shi, shi ma dole sai in kamin ka sa rawanin kana da arwalla. Magana mafi inganci babu dalilin da ya nuna shi rawani sai in ka sa shi da arwalla ne za ka yi me? Za ka yi shafa akan shi. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan dai shafa akan rawani rahusa ce, in mutum yayi aiki da rahusar da Allah ya masa. Babu wanda ya san muhimmancin wannan sai buzaye ko? Tunda suke yawan yin rawani. Wannan shine kenan. Da kuma larabawa da kuma sarakuna ko? Jazakumullahu khairan. Sarakai ma ai wasu sun mahi buzaye damu rawani. Babu ghaslir rijlaini, babu mai bayani akan wanke ƙawahuwa. Ma'ana hadisin da yake nuna ƙawahuwa wanke su ake ba shahawa ba. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا ابن لهيئة عن يزيد بن عمرو عن أبي عبد الرحمن الحبلي عن المستورد بن شداد قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا توضأ، ناغ منزان الله إن ينا أرولا يدلك أصابع رجليه، ينا تشود أن ياتسون قهرسا بخنصره، da khinsarkinsa. An gane da kyau ko? Khinsar shine ɗaya daga cikin 'yan yatsu na me yake da suna na hannu. Akwai 'yan yatsu na ƙafa, su ma suna da khinsar, shine wannan ɗan ƙarami. Ma'ana dai manzo Allah yana tsefe 'yan yatsu daga ɗan ƙaramin yatsan nasa har ya kai zuwa wa'yancan dukkaninsu. Abin da ya sama malaika wannan hadisi shine akwai khawarij da kuma wasu daga cikin ƙur'aniyun 'yan ƙalaƙato da suke ganin ita ƙafa ba wanke ta ake ba, me ake mata? Shaha mata ake. Kamar yadda kai shahawa ake yi, ita ma ƙafa in ka zo shahawa ne za ka yi. Dalilin su kuma shine sura cikin suratul ma'ida, wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum. Sun dogara da wannan riwayar domin ayat tana da kira'o'i guda biyu. Akwai wa arjulikum bi kasril lam, akwai wa arjulakum bi fathil lam. In aka ce famsahu bi ru'usikum wa arjulikum, kenan an yi atufkin me yake da suna ƙawahu da almashu, sai ya kasance kenan ku shahawa ma kanku, su ma ƙawahun naku ku shahawa musu. An gane ko? Idan kuma aka ce famsahu bi ru'usikum wa arjulakum, an yi atufkin me yake da suna arrijil da alghusl. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum. An gane ko? Ila alka'bayn. A taƙaice wannan ruwayoyin duka sun tabbata, wannan kira'o'in sun tabbata. Qira'a da tace wa arjulakum tana nuhin a wanke kawahuwa, qira'a tace wa arjulikum tana nuhin a yi me? A yi shafa. To malamai suna da ka'ida, malaman tafsiri suna da ka'ida, suke cewa idza quri'atil ayatu bil qira'ataini la yumkinu al jam'u bainahuma fahuma kal ayatani. An gane ko? Idan aya aka mata ƙira'a biyu kuma ƙira'o'in guda biyu ba a iya haɗa su, to za a fassara su a matsayin ayoyi biyu mabambanta. Kenan ayar da ta ce wa arjulikum sai a ɗauke ta a wajen shafa akan me? Akan huffi. Ayar ta ɗauka wa arjulakum sai a ɗauke ta a matsayin wankewa. Wannan shi ne kenan, haka malamai suke fassara haɗa.
A taƙaice dai wanki shi ake nuhi arjulakum, nuhin shafa akan khuffi, ba wai me yake da suna koma ka da khuffi ba zaka shahawa akan ƙawahu. Har yanzu akwai masu wannan ra'ayin kuma haka suke arwallah. Babul masi ala al-khuffaini, babu bayani akan shafa akan khuffi. حدثنا أحمد بن صالح حدثنا عبد الله بن وهب أخبرني يونس بن يزيد عن ابن هشام عن ابن شهاب حدثني عباد بن زياد أن عروة بن المغيرة بن شعبة أخبره أنه سمع أباه عروة شعبة يا باش لاباري أكن يا جماعة فينسا المغيرة وندشيني المغيرة يقول ينا تشوا عدل رسول الله صلى الله عليه وسلم، manzon Allah ya koma gehe guda. Mughira shi ma wannan sunan bai shahara ba a cikin sunaye. Kenan adala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya koma a ɓangare guda, kamar ana cikin tahiya ne sai manzon Allah ya koma gehe, kamar ya kama wata hanya, shine adala, kenan ya karkata. Manzon Allah ya karkata ya bi wata hanya. Wa ana ma'ahu fi ghazwati Tabuk, kuma ni ina tare da shi a yaƙin Tabuka, qabla al-fajr, kamin asuba. Fa'adaltu ma'ahu, ya ce ni ma sai na karkata na bi gehen da ya bi. Fa anakha annabi sallallahu alaihi wa sallam, da manzon Allah ya bi wannan hanyar, ya bi wani gehe, sai ya kwantar da taguwarsa, fatabarraza, sai ya biya buƙatarsa, ma'ana hutsari ko kashi. Thumma ja'a, sannan sai ya zo, fasakabtu ala yadihi min al-idawa, sai na zuba akan hannunsa daga salka ta ruwa. Faghasala kaffaihi, sannan sai ya wanke tahin hannunsa, wa wajhahu, da huskarsa. Thumma hasara an zira'aihi, sannan sai ya kware zira'insa, tunda yana da riga mai dogon hannuwa, an gane ko? Jayyid. Sai ya jaye hannuwan rigarsa daga zira'i. Fadaqa kumma jubbatihi, sai kum shine wuyan riga, wuyan hannu, ma'ana sai wuyan hannun rigarsa ya matse, kenan ya kasa ya yo gaba, an gane ko? Misali wanga in zan ja shi, kun gani nan sai ya matse, dan nan yana da kauri, nan kun baya da kauri, to sai ya matse ya ƙi jayuwa, kuma ba irin mai bito ba ne balle a hidda bito. Aha, fa adkhala yadayhi, sai ya sa hannayensa, fa akhrajahuma, ya hutar da su, min tahti aljubba, a ƙasar riga. Kenan da abun ya kiya sai ya hakan ga, ya zage ke hannun, sai ya huddo hannun ta ƙasar riga, an gane ko? Wannan shi ake ce ma me yake da suna cilas, ita ke sa a mari suriki ko? Wannan shine kenan abin da ya sa aka mari suriki ko gasa ai akwai matsala. Kenan wanzu Allah sai ya huddo hannun nasa a ƙasan riga, tunda ya ƙi huta. Fagasalahuma ila almirfaq, sai ya wanke hannayen har zuwa gwiwar hannu. Wa masaha bi ra'sihi, sai ya shafa ma kansa. Thumma tawadda, sannan ya arwalla ala khuffaihi, akan khuffin nasa, ma'ana yayi arwalla da khuffin nasa, an gane ko? Jayyid. Shine kenan abin da yake nuhi a nan, za a kaddara da ya shafa ma kansa kuma sai ya shafa ma khuffin nasa. Fa ghasalahuma ila almirfaqi, ya ce summa rakiba, sannan sai ya hau wannan taguwar tasa. Fa aqbalna Nasiru, sai muka fuskanto muna tahiya, hatta najidun nasa fi salah, sai muka isko mutane har sun fara sallah. Qad qaddamu Abdurrahman bin Auf yusalli bihim, sun gabatar da Abdurrahman bin Auf yana musulmanci. Kana hina kana waqtu salati, lokacin da lokacin sallah yayi, ma'ana da lokacin sallah yayi manzo Allah bai zo ba, sai suka gabatar da Abdurrahman bin Auf. Wa wajadna Abdurrahman wa qad raka'a bihim rak'atan min salati al-fajr, sai muka samu Abdurrahman har ya musu raka'a guda daga cikin raka'o'i na asuba.
Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya tsaya, fa saffa ma'al muslimina, yayi sahu tare da musulmai. Fa salla wara Abdurrahman bin Auf ar-raka'ata ath-thaniya, sai yayi sallah bayan Abdurrahman bin Auf raka'a ta biyu. Thumma sallama, sannan sai ya sallama, Abdurrahman ya sallame. Faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi salatihi, sai manzon Allah ya tashi a cikin sallarsa. Ma'ana suna sallamewa sai su ga manzon Allah ya tashi zai cika raka'a ta biyu. Fa fazi al muslimuna, sai musulmai hankalinsu ya tashi, ga manzon Allah ya yi sallah alhali shi ya kamata a ce ya ja, amma ya yi sallah a bayan wani. Fa aktharu tasbiha, sai suka yawaita subhanallah subhanallah, li'annahum sabaqu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bis salah, domin sun riga manzon Allah yin sallah. Kun ga yadda sahabbai suke mi su girma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma sallama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya sallame, qala lahum, sai ya ce musu qad asabtum, kun yi daidai. An gane ko? Aw qad ahsantum, ya ce musu kun kyautata. Wannan hadisi me yake nunawa? Yana nuna in lokacin sallah yayi, an gane ko? A'a, ba sai wani ya yanke hukunci ba sai an jira liman ba. A'a, in dai ana tsammanin kamin liman ya zo lokaci zai wuce, domin lokacin sallar asuba ne, ita kuma lokacin sallar asuba takaitacce ne. Da rana ta fara bullowa, da shan rana ya fara hutowa, shikenan lokacin ta ya kare. An gane ko? In dai lokacin mai yalwa ne ana jiran liman. Misali sallar asuba suna jiran manzo Allah, dan sun san lokacin yana da mi, yana da tsawo. Amma sallar asuba dan ba ta da tsawo ba su jira, sallar magariba dan ba ta da tsawo ba su mi, ba su jira. An gane ko? To shine kuma musamman abin da ya sa nan ba su jira manzon Allah ba, dan saboda sun ga ya bi wata hanya, kenan sun aza ya mi, ya tafi wani wuri. An gane? Abin da dai hadisi yake nunawa, yana nuna muhimmancin kula da lokaci a cikin sallah. Shine me yake da suna, malamai suke cewa dukhulul waqti min akadi arkanis salah, min akadi shurutis salah. Dukhulul waqti min akadi shurutis salah, shigar lokaci shine mafi girma daga cikin sharuɗan sallah. Dalilin lokaci ya halatta kai sallah ba riga ba wando, ko kun san da wannan? Dalilin lokaci ya halatta kai sallah ko babu arwalla. Dalilin shigar lokaci ya halatta kai sallah ko da ko a ce me yake da suna, inda kake a cikin hutsari ke da kwai. An gane ko? Wannan shine misali wanda aka kama aka sashi a gidan a kutukale. An gane da kyau ko? Ya kasance baya da ruwan arwalla, kuma inda aka sashi hutsari ne da komi a ciki. Mai yiwuwa ma an tuɓe shi, tunda mafi yawanci sai an tuɓe su ake sa su. Ga lokacin sallah yayi, ba zai ce ba zai jira sai in ya samu riga ko ya samu ruwa ko an hudda shi sannan ya ramka sallolin da suka wuce shi. In dai lokacin yayi nan zai yi sallolin shi haka nan a cikin hutsarin nan, ba riga ba wando ba arwalla. Dan mi? Dan saboda lokaci. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Masha Allah. Mala ya ce haddathana Musaddadun haddathana Yahya ya'ni ibn Sa'id ha'un wa haddathana Musaddadun haddathana al-Mu'tamir عن التيمي حدثنا بكر عن الحسن عن ابن المغيرة بن شعبة عن المغيرة بن شعبة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم توضأ. Lalle manzon Allah yayi arwalla wa masaha nasiyatahu, sai ya shafa ma me yake da suna nasiyakinsa. Nasiya shine goshi, an gane ko? Wa masaha nasiyatahu, sai ya shafa goshinsa. Wa zakara, sai ya ambata fawqal imama, akan me yake da suna rawani. Ma'ana da ya zo shaha ma rawani sai ya shaha ma goshinsa zuwa abin da ya saman rawani. Qala anil Mu'tamir, ya ce daga Mu'tamir, sami'tu abi yuhaddithu an Bakr ibn Abdullah an al-Hasan an ibn al-Mughira bin Shu'ba an al-Mughira anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yamsahu ala al-khuffaini. Manzo Allah ya kasance yana shafa akan khuffi wa ala nasiyatihi, da kuma akan goshinsa, wa ala imamatihi, da kuma akan rawaninsa. Qala Bakrun wa qad sami'tuhu min ibn al-Mughira, na ji wannan daga ibn al-Mughira. Manzo Allah yana shafa akan khuffi kuma yana shafa akan rawani.
حدثنا مسدد حدثنا عيسى بن يونس حدثني أبي أن الشعبي قال سمعت عروة بن المغيرة بن شعبة يذكر عن أبيه قال كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في ركبه. Mun kasance tare da manzon Allah a cikin balaguransa. Wa ma'iya idawatun, tare da ni akwai wata el salka. Fa kharaja li hajatihi, sai manzon Allah ya huta dan biyan bukatarsa. Summa aqbala, sai ya fuskanto. Fatalaqaituhu bil idawa, sai na tarbe sa da salka ta ruwa. Fa afraghtu alaihi, sai na zuba masa. Fa ghasala kaffaihi wa wajhahu, sai ya wanke tahin hannunsa da fuskarsa. Thumma arada an yukhrija dhira'aihi, sannan sai ya so ya huddo zira'insa. Wa alaihi jubbatun, alhali yana sanye da jabba, min sufin, jabba ta hwata, min jibabin Rum, daga cikin jabbobi na ƙasar Rum, dayyiqatul kummaini, wadda hannuwar riganta me yake da suna matsatsu ne. Fadaqat, sai ta matse sa, ma'ana rigar, hannun rigar ya matse, ya kasa hiddo hannunsa. Me yake da suna faddara'ahuma iddira'an, sai ya huddo su ta ƙasa hiddowa, shine ma'anan faddara'ahuma iddira'an. Sai ya huddo hannuwan ta ƙasa, ƙasar rigar, ya wanke. Thumma akhwaitu ila al-khuffaini, sannan na tahi zuwa ga khuffin sali anzi'ahuma, dan in hidda masa khuffin nasa. Fa qala li, sai ya ce mini da'il khuffaini, ƙyale khuffin nan guda biyu, fa inni adkhaltu al-qadamaini, domin ni na sanya ƙawahuwa na al-khuffaini a cikin khuffi, wa huma tahiratani, alhali ƙawahuwan tsarkakakku ne, suna da alwala. Fa masaha alaihi ma, manzo Allah sai shafa akan khuffin. Qala abi, ma'aifina ya ce, qala ash-sha'bi shahida li Urwatu ala abihi, Urwa ya mini shaida akan cewa daga ma'aifinsa, wa shahida abuhu ala rasulillah, shi ma ma'aifin nasa ya shaida daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka. Wannan hadisin daga cikin abun da yake nunawa, ashe duk kintsi duk yanda ta kama in arwalla hannun nan sai ka, in ka sa riga mai tsatsan hannu, duk yanda za ka yi hannun nan sai ka hudo shi. In ta kai ka sa reza ka cire, ka yanke rigar nan ka samu ka wanke hannu sai ka yi. An gane da kyau ko? Duk in na kawo wannan sai ya tuna min da wani dan uwa ne min tambaya, wai ya sami tsatsan riga ce kuma mai dogayen hannu, ya zo wajen arwalla ya sha ya sha rigar hannun ya ƙi huta. An gane ko? Kuma cikin mutane yake, yanzu ya halatta ya zuba ruwan akan hannun rigar? Ban san ko gane ba. Kenan ya zuba ruwa akan hannun rigar dan saboda ya wanke hannun. Na cewa ya kai ka sa matsar rigar, ai hannun nan sai ka wanke shi. Sai na kawo mishi wannan hadisin misali. To kun gani, wannan sai ke nuna me yake da suna, in ka san za ka iya gamuwa da wannan matsalar, kenan ka riƙa nisantar sa matsatsin kaya. Shi yasa manzo Allah baya son matsatsin kaya. Haka su ma magabata ba su son matsatsin kaya. Dan matsatsin kaya akwai takurawa, kun bayan wannan za su iya hiddo maka siffar jikinka. Misali irin samari da suke sa rigan nan wadda za ka gani formikin su komi ya hoto. To irin wannan kaga mata za su iya jarabta da mata. Haka kuma irin maza wanda su maza suke sha'awa, su ma za su iya cutuwa da su. Kai kana ganin ka ci ado, ka sa kaya matsatsi, wani na kallon ka yana biyan buƙatar shi. Kamar yadda namiji in ya ga mace da matsatsin kaya mai matattar zuciya zai iya sha'awa, to haka akwai maza wanda in suka ga maza masu kyau da matsatsin kaya za su yi sha'awar mazan. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan kana saye da matsatsin kaya, wani ƙato na ta zina da kai, domin kallon da yake zina ce mana, domin akwai zina la'ain an nazar ko? Manzo Allah ya ce zinar idanu ita ce me? Ita ce kallo. Wannan shine kenan. Takaice dai nisantar sa kaya matsatsi wanda za su matse mutum yana daga cikin abin da yake alkhairi ga mutum a ibadarsa da kuma tseratar da wasu masu matattar zuciya daga sha'awarsa. Malai ce haddasana Hudbatu bin Khalidin حدثنا همام عن قتادة عن الحسن وعن زرارة بن أوفى أن المغيرة بن شعبة قال تخلف رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manzo Allah ya ja baya, ma'ana ana cikin tahiya sai ya tsaya baya ko ya bi wata hanya, shine takhallafa. Fa zakara hadhihi alqissa, sai ya ambaci wannan labarin. Dukkanin shi hadisin can da muka karanto mai tsawo duk shine har yanzu ake kawo ruwayoyi mabambanta akan shi. Kenan sai ya ambaci waccan kissar. Qala, ya ce fa ataina nasa, sai muka zo ma mutane, wa Abdurrahman bin Auf yusalli bihim as-subha, Abdurrahman na musallar asuba. Falamma ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da ya ga manzon Allah, arada an ya ta'akhkhara, Abdurrahman ya so ya jayo baya dan ya bar manzon Allah shiga gaba. Fa awma ilaihi an yamdiya, sai manzon Allah ya nuna masa a ci gaba da ba da sallah. Qala, ya ce fa sallaitu ana wan nabi sallallahu alaihi wa sallama khalfahu, sai na yi sallah ni da manzon Allah a bayansa, raka'atan, muka samu raka'a ɗaya. Falamma sallama, lokacin da ya sallame, qama annabi sallallahu alaihi wasallam fa sallar raka'ata allati subiqa biha, sai manzon Allah ya sallaci raka'ar da aka riga shi da ita, ma'ana ta kubuce masa. Walam yazid alaiha shay'an, kuma bai ƙara komai ba akan wannan raka'ar, na raka'a guda kawai yayi, bai ƙara komai ba. Qala Abu Dawud: Abu Sa'id al-Khudri wa Ibn Zubair wa Ibn Umar yaquluna man adraka al-farda min as-salati. Yace Abu Sa'id da Ibn Zubair da Ibn Umar suna cewa man adraka al-farda min as-salati, duk wanda ya samu raka'a guda daga sallah, alaihi sajadata as-sahwi, to akwai a kansa sujudu sahw, ma'ana sallah ta rabkanuwa. Kinan malam ya kawo wannan hadisin ne dan raddi, dan nuna cewa masu ra'ayin cewa in aka riga ka daga sallah, in ka samu raka'a guda tare da liman, to sai ka yi sujada ta rabkanuwa, wannan ba su da dalili, domin ga manzon Allah ya samu raka'a guda, kuma raka'a guda kawai ya tashi, bai wannan sujada bi ba ta rabkanuwa, kabli ko ba'adi. Ban san ko aga da kyau ba. Na'am. Malai ce haddathana Ubaidullah bin Mu'az haddathana abi haddathana Shu'batu an Abi Bakr, ya'ni ibn Hafs Ibn Umar bin Sa'd, sami'a Aba Abdullah, yaji Abu Abdullah, an Abi Abdurrahman As-Sulami annahu shahida Abdurrahman bin Auf, ya ga Abdurrahman bin Auf, yas'alu Bilalan, yana tambayar Bilal, an wudu'i Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, game da arwallan ma'aikin Allah. Faqala, ce kana yakhruju yaqdi hajatahu, ya kasance yana hota ya biya buƙatarsa. Fa'atihi bil ma'i, sai in zo masa da ruwa, fa yatawadda'u, sai ya arwalla, wa yamsahu ala imamatihi, sai ya shafa akan rawaninsa, wa muqaihi, an gane da kyau ko, da kuma muqinsa. Muq wani nau'i ne na khuffi, an gane ko? Jayyid. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce huwa Abu Abdullahi maula Bani Taym ibn Murrah. Kenan yana bayanin me yake da suna marawaicin hadisin ne, Abu Abdullahi maula Bani Taym bin Murrah. Mala ya ce haddathana Ali ibn al-Hasan الدرهمي حدثنا ابن داود عن بكير بن عامر عن أبي زرعة بن عمرو بن جرير أن جريرا، للي جرير، أها نعم، shi ma ne daga cikin sunaye wanda ban ji sun shahara ba, Jarir shi ma sunan sahabi ne. Na'am. Yace lallai Jarir bala yayi arwalla. Amma irin wannan in ka sama sunanka sai kakanni su ce mishi jariri. An gane ko? Wannan shi ne kenan. Sun matawadda, tunda tsohi ba mai bata suna kamar tsohi, musamman kakanni. Sun matawadda, sannan sai ya arwalla, fa masaha alal khuffaini, sai ya shafa akan khuffi. Wa qala, ya ce ma yamna'uni an amsaha, mi zai hana in riƙa shafa akan khuffi? Wa qad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan na ga manzon Allah, yamsahu, shi ma yana shafa. Qalu, suka ce Innama kana zalika qabla nuzulil ma'ida. To ai manzon Allah yayi shafa akan khuffi ne kamin a sabkar da suratul ma'ida. Qala, ya ce, ma aslamtu illa ba'da nuzulil ma'ida. To ai ni ban ma musulunta ba sai bayan an saukar da suratul ma'ida. An gane da kyau ko? Ya zo yana shahawa akan hufi, suka ce to su a ra'ayinsu shahawa akan hufi an goge shi, shahawa akan hufi an yi nasakinsa. To shine sai suka ce ai manzon Allah ya shahawa akan hufi ne bayan me yake da suna, bayan an sabko da suratul ma'ida, ma'ana ya bar shahawa akan hufi bayan wannan. Yace to ai ni na ban musulunta ba sai wannan lokacin. Kenan sai nuna ko da na zo na isko shahawa akan hufi, kuma har aka tai aka bari ana shahawa akan hufi. Jayyid. Maliki haddathana Musaddad wa Ahmad ibn Abi Shu'aib al-Harrani qala, suka ce qala Waki'un haddathana Dalham bin Salih an Hujayd ibn Abdullah an ibn Buraida an abihi anna an-Najashi ahda ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khuffayn aswadaini. Al-Imam an-Najashi, nace al-Imam Najashi, an gane ko, yayi kyauta zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta khuffi guda biyu, aswadaini, baƙaƙe, sajidaini, ma'ana tsantsa kaman baƙaƙe ƙirin, shine sajidaini, wanda ba su da cakudar wani launi in ba baƙaƙe ba. Falabisahuma, sai manzon Allah ya sanya su, summa tawadda, sannan yayi arwalla, wa masaha alaihima, kuma yayi shaha a kansu. Qala Musaddadun an Dalham ibn Salih qala Abu Dawud hadha mimma tafarrada bihi ahlul Basra. Wannan yana daga cikin hadisan da mutanen Basra suka kibanta da shi. Amma nan malamai suka ce nan al-Imamu Abu Dawud yayi waham, ba ahlul Basra ba ne, su ne ahlul Kufa. An gane ku, su ne suka shahara da wannan, suka keɓanta da wannan, yake suna da wannan hadisin. Jayyid. A taƙaice kun gani wannan ƙarin dalili ne akan cewa Annajashi ya musulunta kamin ya rasu, sai dai ya ɓoye musuluncin nasa, bai bayyana sa ba. Annajashi sarkin Habasha kenan, har kyauta ya turo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamin ya rasu. حدثنا أحمد بن يونس حدثنا ابن حي هو الحسن بن صالح عن بكير بن عامر البجلي عن عبد الرحمن بن أبي نعم عن المغيرة بن شعبة، daga Mughira dan Shu'ba, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam masaha ala al-khuffaini, manzo Allah yayi shafa akan khuffi. Fa qultu ya Rasulullah, sai nace ya ma'aikin Allah, anasita, shin ka manta ne kai shafa akan khuffi baka wanke, baka hidda kafar ka wanke ta ba? Qala bal anta nasita, a kai dai ka manta. Bi hadha amarani rabbi, da haka ubangiji na ya umurce ni. Sai dai hadisin bai inganta ba. A taƙaice wannan hadisi na bayani akan shafa akan khuffi. Akwai wanda ba saba jin kalima ta khuffi ba. Idan aka ce khuffi, wani nau'i ne na takalmin hwata, an gane ko? Har yanzu Larabawa suna da su. Har yanzu in ka je a wajen harami za ka ga mutane da yawa da irin wannan sahwa. Sahwa ce susheti ta hwata, ko babu takalmi kana iya yawo da ita. Amma mafi yawanci ita ma kamar yadda kaga susheta ake sata, in an sata sai an sa takalmi. Amma bambancin da sushet shine ita ko babu sushet kana iya kai yawo da ita. An gane da kyau ko? To qiyasi akan khuffi shi dukkanin abun da zaka sa ma ƙahorka ya liƙe ijiyar ƙafa, an gane da kyau ko? To ya halatta a yi shafa akan shi. In muka ce haka, sushet ta shiga a ciki, kubutai su ma sun me, sun shiga a ciki. Dan mi kuma? A dan mi kuma zai shiga a ciki? A su dai ne ko in ba su shata ba kubutai ko? Jayyid. Kenan duk kubutan da suka rihe ijiyar kafa, misali kubutai na sozawa, misali kubutai na me yake da suna yan gandari, ma'ana masu manoma ko masu ban ruwa, ko kuma kubutai na me yake da suna masu zuwa saran itace da sauransu, wanda za ku gani suna rihe ijiyar kafa suna yin sama. To duk waɗannan in mutum ya sa su da arwalla, to ko bayan arwalla ta kare zai yi sabo arwalla, ya halatta ya shafa a kansu. Wannan shi ma rahusa ce, sauƙi ne daga Allah maɗaukakin sarki. Wannan shine kenan.
Na'am. Sai mu zo babu tawqiti fil mashi, babu mai bayani game da lokacin da aka sa na shafa akan khuffi, ma'ana har tsawon wani lokaci ne kake da dama kai ta shafa akan khuffinka, kai ta shafa akan sushet ƙinka ko sahwarka ko kubutanka wanda suka rihe ishiyar ƙafa. Malai ce haddathana Hafs ibn Umara haddathana Shu'batu anil Hakam wa Hammadin an Ibrahima an Abi Abdullah al-Jadali an Khuzaimah ibn Thabit an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala al-mashu ala al-khuffayn lil musafiri, shi shafa akan khuffi ga mai balaguro thalathatu ayyami, kwana uku ne, yana da dama kwana uku jere da juna yana shafa akan khuffi. Walil muqimi yawmun wa layla, shi kuma wanda yake ba a cikin balaguro yake yana da dama ta ini guda, ma'ana 24 ini da dare, in ka hada su za su yi awa 24. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce rawahu Mansur ibn al-Mu'tamir an Ibrahim at-Taymi bi isnadihi qala fihi walau istazadnahu. A cikin ruwa da ya ce walau istazadnahu, da a ce mun roƙi manzon Allah ya ƙara muna hiye da kwana uku, lazadana, da ya ƙara muna hiye da kwana uku. Ma'ana da a ce mun nema ya ƙara muna hiye da kwana uku a wajen shafa akan hufi, da ya ƙara muna, shine abin da yake nihi. Wasu masu sharhi kuma suna fasara shi da mun nemi ya ƙara muna wani bayani, da kuma ya ƙara muna wani bayani. Malai ce haddathana Yahya ibn Ma'in haddathana Amr ibn Rubai' ko Ar-Rabi' bin Tariq akhbarana Yahya ibn Ayyuba an Abdurrahman bin Razin عن محمد بن يزيد عن أيوب بن قطن عن أبي بن عمارة قال يحيى بن أيوب، يحيى بن أيوب يتي وكان قد صلى مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما يا كسنتي يا صلى tare da manzon Allah lil qiblataini, ga alqibla guda biyu. Ma'ana yana daga cikin wanda suka yi sallah tun lokacin da ake kallon Sham, ake kallon Masjidul Aqsa ana sallah. An gane ko? Annahu qala, ya ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, amsahu alal khuffaini, shin zan iya in yi shafa akan khuffi? Qala na'am, manzo Allah ya ce masa eh, kana iya kai shafa akan khuffi. Qala yawman, kwana dai? Qala yawman, ya ce eh, kwana ɗi ne dai. Qala wa yawmaini, har kwana biyu ma? Qala wa yawmaini, ya ce eh, har kwana biyu ma. Qala wa thalatha, har kwana uku ma? Qala na'am, wa ma shi'ta, kai abin da ma ka so, ko kwana nawa ka so kai ta shafa. Qala Abu Dawud rawahu ibn Abi Maryam al-Misri an Yahya ibn Ayyub an Abdurrahman bin Razin an Muhammad ibn Yazid ibn Abi Ziyad an Ubadata bin Nusayyin an Abi an Ubay ibn Imara qala fihi hatta balaga sab'an, har sai da ya kai kwana bakwai. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce masa na'am, eh, wa ma badalaka, da abun da kaga dama, ma'ana da abun da yayi maka, in kana so ko kwana bakwai ko hiye da haka. Qala Abu Dawud wa qad ikhtulifa fi isnadihi, an samu saɓani game da sanadin wannan hadisin, wa laysa huwa bil qawi, ba hadisi ba ne mai karhi. Wa rawahu Ibnu Abi Maryam, kuma Ibnu Abi Maryam ya rawaito sa, wa Yahya ibn Ishaq as-Silahini. An gane ko? Kan mu koma wajen wancan mai yake da suna, mai attaga zuti, mu ma karantawa ta muna wahala. As-Silahiniyu, an gane ko? Dukkanin irin wa'annan kamar nisba ce zuwa ga garin su. Za ku ga dama sunayen garuruwa suna da mamaki. Misali ko mu a nan ƙasar Hausa za ka samu akwai wani gari Hannu Gaza ne. An gane ko? Hannu Gaza ne, da kuma wani gari ma mai ban mamaki. Ina ne? Kulki da Jini ko? To ka gani yau ɗaya ma na taɓa jin shi, Kulki da Jini. To ka gani yanzu inda Larabci ne ke da kwai wani sai a ce masa malam wane alkulki da jiniyu. An gane ko? To haka ne, duk da ba Larabci ba ne, amma su Larabawa in za a nisba, za a danganta mutum zuwa ga wani gari, ko garin ba na Larabci ba ne, Abu guda, abu biyu ne kawai za a ƙara, nunun da me da ya'un. An gane ko? Wannan shine alkulki da jiniyu. Wannan shine kenan. Na'am, shine as-sulaihiniyu an Yahya ibn Ayyuba wa qad ikhtulifa fi isnadihi. An samu saɓani ga sanadin hadisin. Hadisin bai inganta. Magana wadda take ita ce mafi inganci, shafa akan hufi wanda yake cikin balaguro yana da kwana, yana dama kwana 3 ya ta shafa akan hufinsa, kwana 3 ya ta shafa akan sushet inda cikin balaguro kake. Amma in gida kake ventilator ne, misali da magariba kasa, kana da dama sai wata magariba sannan ka hudda wannan sushet. Amma da ka hudda dole kuma sai ka mi, sai ka wanke. Misali kana da kubutai, ka zo kana arwalla, an gane ko? Karambani kai kamin ka fara arwallan ka hudda sushetkin ko ka hudda kubutan, to dole sai ka yi mi, dole sai ka wanke kahon nan. Amma in baka hudda ba, to wannan lokacin kana dama. Dan me yasa aka ce kar ka hudda? Raf'an lil mashaqqa, dan a rage maka wahala. Malamai suka ce al hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adaman. Yanzu tunda ka hudda kenan, ai kuma babu wata wahala ta ka wanke ko? An gane da kyau ko? Tunda in baka hudda ba ne za a cewa zaka sha wahala kamun ka hudda. To ka riga ka hudda kenan, in ka hudda dole sai ka yi me? Sai ka wanke. Wannan shine kenan. Sannan malamai sun yi saɓani game da hufi wanda ya tsage, sushet wadda ta tsage, ya halatta a yi shafa a kanta? Malamai sun yi kai kawo, magana mafi inganci shine ya halatta a yi shafa a kanta, domin ya tabbata a lokacin magabata huffunan su mafi yawanci tsagaggi ne, don saboda yawan mi da suke yi, yawan tahiya da suke, tunda aka suke tahiya kenan. Wannan shine. Ina tsammani lokaci yayi, a nan ya kamata mu dakata. Inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta muna. Sai a gobe kenan sai mu ci gaba insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa.